Mabiya ƙungiyar ta'addancin Lakurawa kenan yayin da suke almubazzaranci da kuɗi, kuma ga su da mashina kamar yadda muka faɗa, suna da yawa, suna bi ƙauyuka ƙauyuka. Farko sun fara zuwa da yaudara da nuna wa mutane su masu addini ne, su masu yaƙar 'yan ta'adda ne. Domin a yanzu haka saƙonsu ga irin su Bello Turji da sauran mutane su yi maza su fita daga wannan yanki, wanda su ma Lakurawan sun kasance suna karɓan kuɗaɗe a hannun mutane, haraji da zalunci. Amma alhamdulillah, jami'an tsaron Najeriya ta sojoji sun dirka a yankunan da Lakurawan suka baje kolin su, suke cin karensu babu babbaka. Wanda daga wani ɓangaren za ku ga Lakurawan suna da'awar musulunci, suna hukunta mutane akan ababe da suke yi na saɓon Allah, suna nuni, suna ishara da cewa suna yaƙar ta'addanci ne, alhali kuma su ne 'yan ta'addan. Kamar yadda ƙungiyar Boko Haramun take kira, take iddi'a'in ita tana wato ainihin jihadi ne ga addinin musulunci, haka su ma Lakurawa suke yaudaran al'umma, suke nuna wa al'umma cewa su suna gwagwarmaya ne don tabbatar da shari'an Allah, kuma ƙarya ne. Zaka ga sukan hukunta dukkanin wanda yake aske gemu. Idan suka ga kana tafiya tufafinka na jan ƙasa, baka ɗangale suturanka ba, su hukunta ka. Waɗannan za ku ɗauka sifa ce ta ahli sunnati wal jama'a, amma kuma daga wani ɓangare sai gashi sun yi gudanar da bikin maulidi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, suke almubazzaranci da kuɗi, suke watsi da shi. Wannan ya saba wa koyarwan addinin Islama. Yadda Lakurawa suke yi, suna bi ƙauyuka ƙauyuka, suna binciko alƙalai da sarakuna. Alƙalan sukan tambaye su akan hukuncin da suka yi wa wasu mutane. Idan ya dace da addini a bari, idan bai dace ba sai su hukunta su kansu alƙalan. Sun yi ƙarfi, suna da makamai masu yawa, masu kyau, manyan makamai masu hatsari. Shi yasa a waɗannan yankuna wato ainihin suka mamaye waɗannan yankuna, domin akwai ƙauyukan da har haraji suke karɓa. Idan ka saɓa wa fahimtarsu ko aƙidarsu ko yanda suke gudanar da abubuwansu, har kashe bayin Allah suke. ‘Yan uwa masu daraja, mu ci gaba da yi wa sojojin Najeriya addu'a, domin maganin da nake yi yanzu haka jami'an tsaron ƙasan nan sun dura a yankuna, a ƙauyuka da waɗannan Lakurawa suka bi suka mamaye, kuma sun fara yaƙar su. Domin su Lakurawa wani nau'in da'awarsu kai tsaye Boko Haram ne. Domin menene? Ba sa karanta karatun boko, sai dai menene? Sun fi ma Boko Haram hatsari, domin me? Fahimtar su ya ɗara na Boko Haramun. Su 'yan Boko Haramun suna da fahimtar yin karatun Boko Haramun ne. Haka Lakurawa karatun Boko Haramun ne a wurinsu, ba sa yi kuma ba sa sa 'ya'yansu, kuma ba su yadda al'umman da suka mamaye su a garinsu suka cinye garin su ma su yi karatun bokon ba. Kaga sun cutar da kansu ta hanyar menene? Bin munanan aƙidu, kuma suna tilasta wa al'umma su bi aƙidarsu. Sa'annan suna iya kashe al'umma akan wannan aƙidar tasu. Sa'annan daga bisani Lakurawa ba su yarda da jami'an gwamnati ba, kama daga soja, ɗan sanda, ganduroba, civil defense, kai da duk wani ma'aikacin gwamnati. Lakurawa suna ɗaukansa kafiri ne, ba musulmi ba. Kuma makamai ne na bala'i a hannun waɗannan mutane, kuma suna da ɗan yawa gwargwado. Saboda haka yawa masu daraja, jami'an tsaron ƙasar nan sun samu training fiye da su. Sai dai menene ake buƙata? Addu'a. A ci gaba da yi wa jami'an tsaro addu'a, Ubangiji Ta'ala ya ba su dama da ikon kawo ƙarshen dukkanin ta'addanci. Mu ci gaba da addu'a kuma mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, domin dukkanin abin da yake faruwa babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Wallahi muna canza kawunanmu. Wannan yanayin tsadar rayuwa da muke ciki da bala'i da fintintunu da musifa da wato ainihin talauci Da musifa da duk wani abin da Allah ya ce zai darabci bayi da shi na menene? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal
Everything that has a beginning has an end. Only God has no beginning and no end. And as I said earlier, we had different crises in the past and were able to overcome. And whatever crisis we have in the country today, by the grace of God, will one day overcome. And Nigeria will come to be one great country, united, prosperous, economically strong, with a political clout. And Nigeria, by the grace of God, will one day take her proper place in the Committee of Nations, will lead the Africans, will inspire the blacks all over the world. This is my prayer. Good Christians too believe in the same way. He who has faith in God does not lose hope in him. But we must work hard. The youth, the potential leaders of the country, must make up your mind to change your attitude, to become patriotic,
‘Yan tawaye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala dora daga duna.
To emulate our founding fathers. You must be committed and dedicated to the nation. You must forget all these tribal and religious differences And come together.
Allahu akbar. Allahu akbar.
It's not for nothing that God has brought us together.
Allahu
Different religions, different
Rena ce ga sanan ba son su muka yi ba.
Different tribes and different races.
Kuɗi ne yan buwa ba ga sanan.
Ka san naira ce ba son ta aka yi ba.
Da. Wani ya da bindiga ta cikin ƙwaya.
God wants us to learn to live together peacefully because of the role we are going to play in leading other blacks in the world.
Mati ya da bindiga.
Ka bai faɗi haka.
If we are not united at home, if we don't respect one another at home, if there is no peace and stability in Nigeria, nobody outside will respect us and accept our leadership. So you, the youth, are the answer.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
You are the panacea to our ills. You are the solution to the problem.